Labaran barka da asuba.
Gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu wuraren kiwon lafiya masu zaman kansu guda biyar sakamakon gaza sabunta lasisinsu na aiki. Gwamnonin jam'iyyar APC za su gudanar da wani taron gaggawa a yau domin tattaunawa kan hukuncin da kotun koli ta kan shugaban jam'iyyar na riko Mai Mala Buni. Sufetin 'yan sanda ya ba da umarnin bibiyar zargin da ƙasar Amurka ke wa fitaccen ɗan sandan nan DCP Abba Kyari. Da ƙetare kuwa, wata kotun ƙasar Masar ta zartar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙungiyar 'yan uwa musulmi guda 24. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiyar yau Juma'a, haji babbar rana, da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya. Yau take zama 20 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 30 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 meladiya. Suna na Abdulmumin Abakar da Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A yau ne gwamnonin jam'iyyar APC za su gudanar da wani taron gaggawa a babban birnin tarayyar ƙasar nan da ke birnin tarayya Abuja. Gwamnonin za su tattauna akan batutuwan da suka shafi zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin jiha da kuma ƙananan hukumomi da za a yi a ranar Asabar, tare da hukuncin da kotun koli ta yanke a ranar Laraba akan zaɓen gwamnan jihar Ondo. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Borno, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ta ƙasa, Ali Bukar ne ya bayyana hakan a birnin Maiduguri. Ya ce matsayar da taron gwamnonin zai ɗauka shine zai ba da damar sanin ko jam'iyyar za ta gudanar da zaɓen shugabannin a matakin karamar hukuma da kuma jiha a ranar Asabar. To sai dai kuma a yayin taron manema labarai da kwamitin ya shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa ya gudanar a birnin tarayya Abuja, ya jaddada cewa za a gudanar da zaɓen shugabannin a ranar Asabar kamar yadda aka tsara, tare kuma da yin fatali da hukuncin da kotun koli ta zartar na ayyana shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar a ƙarƙashin gwamnan Mai Mala Buni a matsayin haramtacce wanda baya bisa kan doron doka.
To, bayanai na ƙara fitowa fili game da sabuwar dambarwa da ta kunno kai tsakanin fitaccen ɗan damfarar nan ta intanet Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, da kuma ƙwararren ɗan sandan nan mai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari. Cikakkun bayanan dai yana kunshe ne a cikin wasu takardun kotu da gwamnatin Amurka ta shigar akan ƙwararren ɗan damfarar, sai Abba Kyari da wasu mutum huɗu da ake zarge da hannu wajen aikata laifukan damfara ta hanyar amfani da intanet. Bayan rahotannin da ke alakanta shi da Hushpuppi, a jiya ne dai Abba Kyari ya karyata zargin a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Amma a cikin takardun da kotu da kuma hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar Amurka ta fitar, sun nuna irin musayar saƙonni da kuma ɗaukar hotuna da aka yi tsakanin ɗan damfarar da kuma ɗan sanda Abba Kyari. Takardar dai ta nuna yadda DCP Kyari ya kama ta da tsare abokin burmin Hushpuppi Vincent Kelly Chibuzo sakamakon yunkurinsa na fallasa wata damfara da suka yi bayan sun samu rashin jituwa tsakaninsu.
A nan kuma, speta rundunar 'yan sandan ƙasar nan Usman Baba ya ba da umarnin bibiyar zarge-zargen da ake yi wa ƙwararren ɗan sandan da mai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, biyu bayan umarnin da wata kotun Amurka ta bayar na kama shi. Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Frank Mba shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya. A baya dai wata kotu a jihar California da ke ƙasar Amurka ta ce kwararren dan damfarar nan na duniya Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, ya yi amfani da ɗan sanda Abba Kyari wajen kamawa tare da ɗaure wani abokin barminsa mai suna Chibuzo Vincent. A cewar wata takardar bayan zaman kotun da aka fitar, an kama Vincent ne bayan da ya yi barazanar fallasa wata damfara ta dala miliyan 1 da suka yi ma wani ɗan kasuwa a ƙasar. Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa ya tabbatar da jajircewar rundunar wajen tabbatar da gaskiya da kuma adalci, tare da yin aiki bisa kwarewa tsakaninta da hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar Amurka da kuma sauran takwarorinta na duniya akan al'amarin. Yana mai bayyana cewa sifetar 'yan sandan ƙasar nan ya tabbatar da cewa za a yi wa jama'a cikakken bayani akan halin da ake ciki da zarar an kammala bincike.
To, daga can Abuja bara mu dawo nan Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu wuraren gyaran gashi da yin aski tare da wani asibitin shaka tafi masu zaman kansu guda biyar sakamakon gaza sabunta lasisin su na shekara-shekara kamar yadda aka saba. Shugaban hukumar kula da cibiyar kiwon lafiya masu zaman kansu na jihar Kano, Dr. Usman Tijjani Aliyu, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya. Wuraren dai sun haɗar da Fairuz Islamic Chemist, sai wurin gyaran gashi na Gara Beauty Salon, da wurin yin Aski da kitso na Islamic Barbing Salon, sai Tal'udu Barbing da kuma Rumfar Shehu Barbing Salon. Dr. Usman Aliyu ya bayyana cewa hukumar na ci gaba da kai sumami cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu domin tabbatar da cewa sun sabunta rajistar so da hukumar ta FIMA. Yana mai cewa wuraren da aka rufe za a ci gaba da kasancewa a garkami har sai sun yi rajista da hukumar.
A dai cikin labaran na barka da asuba, hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa NERC ta ba da shawarar saka tara akan kamfanonin rarraba haske wutar lantarki na ƙasar nan da aka samu da laifin yanke wutar abokan hulɗar su ba bisa ka'ida ba. Bayan haka yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Sanusi Garba. Takardar ta ba da shawarar cewar duk wani kamfanin raba haske wutar lantarki da ya katse layin wutar abokin hulɗarsa ba bisa ka'ida ba, to ya karya doka, kuma dole ne zai biya mutumin tarar ₦1,000, a yayin da kamfanonin za a riƙa biyan su ₦1,500, idan kuma masana'antu ne za su a riƙa biyan su ₦2,000 muddin aka yanke musu layin wutan su ba bisa ka'ida ba.
To nan gaba kaɗan za ku da 'yan fashi suka yi awon gaba da wasu maƙudan kuɗaɗe a wata ma'aikatar kuɗi da ke can jihar Nasarawa. Sai dai kafin nan bara mu leƙa zuwa jihar Bauchi, inda gwamnatin jihar ta ce za ta gurfanar da ma'aikatan bogi guda 1,115 da ta gano yayin aikin tantance ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi da aka yi. Gwamna Bala Muhammad ne ya bayyana haka lokacin da ya karɓi rahoton kwamitin tantance ma'aikata mai wakilai guda 25 ranar Alhamis a Bauchin Yakubu. Kwamitin da aka ɗora alhakin tantance ma'aikatan jihar ya bayyana cewa ya gano ma'aikatan bogi har guda 1,115, yayin da kuma su guda 5,429 aka ɗauke su aiki ta haramtacciyar hanya. Kwamitin ya kuma ayyana 'yan fansho guda 1,712 waɗanda ba sa kan ƙa'ida matakin jiha da ƙananan hukumomi. Gwamna Muhammad ya ce gwamnatin jihar za ta kafa kwamiti domin yin nazari a hankali tare da aiwatar da shawarar da kwamitin ya bayar.
Wasu 'yan bindiga sun kwashe makudan kuɗaɗe da ba a bayyana adadinsu ba a ma'aikatar kuɗi da kasafi ta jihar Nasarawa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun bi wasu jami'an ma'aikatar guda biyu daga banki zuwa ma'aikatar da ke Lafiya, sannan kuma suka ƙwace kuɗin bayan sun yi harbi a cikin iska. Kwamishinan kuɗi na jihar Haruna Ogbole ya ce kuɗin sun kai miliyoyin nerori, amma bai bayyana takamaiman adadinsu ba. Ya kuma ƙara da cewa yanzu haka an fara gudanar da bincike a yayin da waɗanda al'amari ritsa da su suke karɓar magani a asibiti.
To labaran da yake zuwa kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka. A wani ɓangaren na tsaro kuwa, gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya kaddamar da wasu mafarautan sa kai har guda 1,000 domin tallafa ƙoƙarin hukumomin tsaro na kare manoma daga har-haren mayakanta da ƙayar baya a gonakinsu. Da yake jawabi ga mafarautan a wani biki da aka a ƙauyen Kaddamara ranar Alhamis, Zulum ya yaba musu kan sadaukarwar da suka wajen tallafawa gwamnatinsa domin ɗorewar zaman lafiya da tsaro a jihar ta Borno. Gwamna Zulum ya ba su tabbacin samun tallafi na kayan aiki da kuma alawus alawus na wata-wata domin samun sukunin gwanar da ayyukan su yadda ya kamata. Ya yaba wa ɗan majalisar wakilai Ahmad Satomi da ta mazaɓar Jere da kuma ɗan majalisar jiha na yankin saboda gudunmawar da suka bayar wajen haɗa kan mafarautan.
A nan kuma, Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson ya ce ƙasarsa a shirye take domin taimakawa Najeriya a yaƙin da take yi da ta'addanci. Johnson ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawar ƙara ƙulla danƙon zumunci tsakaninsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gefen taron bunƙasa ilimi na duniya da ya gudana a birnin London. Firaministan ya bayyana cewa a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi garin bawul ga wasu ɓangarori na tsaron ƙasar nan, Birtaniya a shirye take ta ba da ta gudunmuwar domin samun ingantuwar tsaro. A yayin ganawar, shugabannin guda biyu sun amince da cewa a ƙoƙarin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci yana da muhimmanci a ƙyale ɓangaren shari'a ya yi aikin sa ba tare da wani kutse ba, kuma akan kowanne aka samu yana da hannu a cikin al'amarin.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9, ƙananan hukumomin Kazaure da Ringim dukkaninsu a jihar Jigawa, haka abun yake a Dala da ke nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da tsokaci kan labaran nan a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma ku aiko da sakonnin a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Zama ku iya kasancewa da Arewa Rediyon dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Rediyo 93.1 Play Store da kewayenku na salula. To marabanku. Daga ƙetare kuwa, somawa daga nahiyar Afirka, jiya ne wata kotun ƙasar Masar ta yanke hukuncin kisa kan 'yan ƙungiyar 'yan uwa musulmi guda 24 saboda kisan da aka yi wasu jami'an 'yan sanda shari'o'i guda biyu da aka gudanar.
Kotun hukunta laifuka ta Damhor da ke arewacin birnin Alkahira, babban birnin ƙasar, ta yanke wa 'yan ƙungiyar hukuncin ne bayan samun su da laifin tada bam da kashe wasu jami'an 'yan sanda a lardin Behira a shekara 2015. Harin dai ya kashe 'yan sanda uku tare da raunata wasu da dama. An gurfana takwas daga cikin 24 da ake zargi a gaban kotun.
A sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Australia ta tura ɗaruruwan sojojinta zuwa Sydney domin tabbatar da yin aiki da dokar kulle da aka saka sakamakon annobar corona. Sabuwar nau'in ƙwayar cutar corona samfurin Delta wadda ta ɓalla a yankin a cikin watan Yuni ta yi sanadin mutuwar mutane guda tara, yayin da wasu mutane guda 3,000 suka kama da cutar. Duk da ɗaukar tsawon makonni 5 da saka dokar kulle, har yanzu annobar na ƙara fantsama, inda ko da a yau Juma'a an samu mutane guda 170 da suka harbu da cutar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, ƙungiyar 'yan canji ta ƙasa ta tabbatar wa jama'a cewa za su ci gaba da samar da kuɗaɗen dala a kasuwar ga duka mai buƙata. Ƙungiyar dai ta bayyana cewa yanda babban bankin Najeriya ya taimaka wajen inganta samar da kuɗaɗen dala ga 'yan canjin, yanzu haka za ta ci gaba da yin amfani da wasu hanyoyin samun kuɗaɗen musayar domin sayarwa jama'a. Shugaban ƙungiyar Aminu Gwadabe ne ya faɗa haka a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Alhamis, inda ya ƙara da cewa sanarwar da babban bankin ƙasa ya fitar ya daina ba wa 'yan kasuwar canji dala bai hana so ci gaba da yin sana'arsu ba. Ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da tattauna da babban bankin ƙasa domin warware dambarwar ta kunno kai sannu a hankali.
Za ku saurari labarin wasanni.
Akwai fargaba a sansanin tawagar 'yan wasan Najeriya da ke wakiltar ƙasar nan a wasannin Olympic da birnin Tokyo da ke ƙasar Japan bayan dakatarwar da aka yi wa wasu 'yan wasa guda 10 saboda rashin cika ka'idojin hana yin amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari. 'Yar wasan tsalle-tsalle Ruth Usoro da Favour Ofili da wasu 'yan wasa guda takwas an hana su shiga cikin wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na gasar Olympic ta shekarar 2020 sakamakon samun su da laifin yin amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari. Wata majiya a sansanin Najeriya da ke Tokyo ta bayyana cewa 'yan wasan sun sha sun bar kuka domin nuna takaicinsu akan ɗaukar matakin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da tsakar ranar yau karamar hukumar Fagge da ke nan Kano da Katsinan Dikko za su kasance ne cikin gajimare kan ma'aunin Celsius na 29, yayin da Damaturu a can Yobe da Ilorin a can jihar Kwara za su kasance cikin matsakaicin zafi kan ma'aunin Celsius na 30. A kudancin Najeriya kuwa, Kalaba a can jihar Cross River da Umuahia jihar Abia da birnin Ibadan a can jihar Oyo za su kasance ne cikin hadari kan ma'aunin Celsius na 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Moroni a can ƙasar Comoros zai kasance ne cikin takewar rana kan ma'aunin Celsius na 30, yayin da birnin Juba can ƙasar Sudan ta Kudu zai kasance ne cikin hadari kan ma'aunin Celsius na 26. To jama'a, ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu wuraren kiwon lafiya masu zaman kansu guda biyar sakamakon gaza sabunta lasisin suna aiki. Gwamnonin jam'iyyar APC za su gudanar da wani taron gaggawa a yau domin tattaunawa akan hukuncin da kotun koli ta ɗauka akan shugaban jam'iyyar na riko Mai Mala Buni. Sifetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin bibiyar zargin da ƙasar Amurka ke yi wa fitaccen ɗan sandan nan DCP Abba Kyari. Daga ƙetare kuwa, wata kotun ƙasar Masar ta zartarwa da hukuncin kisa akan wasu 'yan ƙungiyar 'yan uwa musulmi guda 24 sakamakon kisan wasu jami'an 'yan sanda.
Gyaran hanci ya fi gyaran gona. Gyaran hanci ya fi gyaran gona, kar magana kenan wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni shine hadimin da ya tace labaran nan tsab-tsab kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM. Juma'atu Mubarak.
Sabon salo, sabon tsari.
Arewa Rediyo.
Mita.